Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 82. A razane ta ja baya tana yada bas ɗin hannun nata take tarwatse a ƙasa. Manyan idanunta da ta waro ne tamkar za su faɗi ƙasa ne ta kafa masa, tana kallonsa cike da ɗimuwa da kuma tashin hankali. She can't believe her eyes. She can't believe mutumin nan da ya mutu kusan shekara ɗaya kenan shine tsaye a gabanta. No, ina, ta yaya za a yi hakan ma? Bayan kowa ya tabbatar da mutuwarsa, har ma aka kai shi aka binne a idan ɗimbin jama'a, shine za a ce shine a tsaye a gabanta? To ko dai fitarwarsa ce? Ta san tabbas ba shi bane ba. Jikinta ne ya kama rawa, haka ma bakinta da take son buɗewa ta yi magana, sai dai ta kasa. A hankali kuma cike da tashin hankali ta shiga lalumar jikin bangon ɗakin, still idanunta a kansa, wanda shi ɗin ma bai bar kallon nata ba har ta kai bakin ƙofar fita. "Dina," ya sake kiranta. Sake firgicewa Madina ɗin ta yi cikin kuma in banda kyarma jikinta kuma in banda kyarma babu abin da yake yi. Babban damuwarta shine little Ziyad da ke riƙe a hannunsa. "Dina," ya sake kiranta yana kuma taka kafarsa. Ihun da ta saki ne ya sanya shi dakatawa daga tunkararta. "Stay away from me. Ka ajiye min ɗana ka tafi, na roƙe ka don girman Allah kada ka cutar min da ɗana," ta faɗa cikin kuka da ma kuma tsoron da ya cika mata ruhi. Sake rungume yaron yayi a jikinsa yana mamakin abin da ya sanya Dina ke gudunsa, ko dai bata gane sa bane, shine tambayar da yake wa kansa. Sake takawa zai tunkare ta, ta sake sanya masa wani irin ihu tana ja da baya. Bai tsaya ba, ya ci gaba da tunkarar tata. Cikin kiɗima ta fice daga ɗakin cikin gudu. Ziyad bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya mara mata baya shi ma. Daidai ta zo sauka daga step, wani irin sulbi ne ya kwashe ta. Bata kai ga faduwan ba ya taddo ta yana riƙo hannunta tare da fuskarta tana faɗawa jikinsa. Ƙara ta saki tana rufe fuskarta da tafukan hannunta ganin fatalwa ya riƙo ta. Kamar wacce kuma wani abin ya gigita mata a kwakwalwar tata, ta tsagaita da kukan nata cak na kusan seconds kafin kuma ta shiga buɗe idanunta da ta rufe da tafukan hannayenta tana ware su akan shi. Da hannu ta shiga ta taɓa ƙirjinsa, ganin tana iya taɓa san ne ya sanya ta ɗago da kanta da sauri tana kallon sa. "Dina," ya sake kiranta cikin calm voice ɗinsa. Shiru tai tana kuma kallonsa da idanunta da ke tsiyayar da hawaye. Kallon juna duk suke yi na kusan 2 minutes kafin cikin rawar murya ta ce, "Abiyat." Baby ya kira ta. Kanta ta shiga girgiza a cikin kuka tana riko fuskarsa da ke cike da gashi ta sake kiransa, "Abiyat." Kuka ta fashe da shi tana rungume sa take kuma faɗin, "I know it, I know it, na san baka mutu ba. Ban taɓa yarda cewa ka mutu ba. Wayyo Allah na, na gode maka Allah." Da hannunsa ɗaya shi ma ya rungume ta, ɗayan hannun nasa kuma rungume da little Ziyad. Sosai Dina ke ta kuka kamar za ta shiɗe. Bai iya hana ta ba saboda ya san me take ji, da shi ma zai samu damar kukan da babu abin da zai hana shi yin kukan. Limshe gajiyayyun idanunsa yana jin wani irin kewa haɗi da so da ƙaunarta na huda dukkanin wani sassa na jikinsa. Sun daɗe haka zuciyarsu cike da kewar juna. Kishin kishin ɗin kukan little Ziyad ne ya farkar da su. Ɗagowa ce tana kallonsa kafin ta dubi yaron hannunsa, inda shi ma ya ɗago yaron yana kallonsa. Murmushi Dina ɗin ta yi tana kallonsa tana amsarsa. Shi dai Ziyad ɗin da kallo kawai yake binta don rasa gane ɗan waye wannan ɗan. Kallon idanunsa da ke cike tab da alamun tambaya Dina ta yi, kamo hannunsa ta yi suka koma cikin ɗakin, don kuwa ta lura da akwai tarin stress da kuma gajiya ta tare da shi. Rufe ƙofar ta tana kwantar da little Ziyad kan bed kafin kuma ta tunkaro Ziyad ɗin da ke tsaye tana kallon sa. Ganin tana sake shirin wani kukan ne ya sanya shi janyo ta jikinsa yana ba ta tight hug mai kyau. Sai dai har zuwa wannan lokacin babu ko burbushin murmushi akan fuskarsa. Rinsa jajayen idanunsa da yake yi masa yaji yayi tamkar wanda zai maida ta cikin sai ya huta da kewar da ta dame sa da kuma ƙaunarta da ke sake ninkuwa kullum cikin zuciyarsa. Shi kaɗai san halin da ya shiga a wannan kwanciyar ciwon da ya yi na kusan shekara ɗaya. Dina jin abin da take duka tamkar a mafarki, ta rasa da wasu irin kalamai ne za ta kwatanta yadda take ji a cikin zuciyarta. She can't believe it. Ta rasa ya aka yi ne hakan ya kasance a raye bayan kowa ya shaida mutuwarsa, jana'izarsa da ma kuma binnewarsa. Ya kuma za a yi a dawo sai a nan, ya kuma za a yi ya dawo sai a nan ne kuma tunanin abin da yanzu ke son faɗa mata lokacin da mahaifiyarsa ta yi masa aika-aika ya shigo dawo mata kwanya. Da alamun sunan Ziyad yake son ko kama mata a lokacin, sai dai aka katse sa. Kenan ya san wani abu ne dangane da hakan ko miye.
Dagowa ce tana kallon sa, dan dagal ta yi tana manna masa long kiss a goshi kafin ta ce, "I miss you." Hawaye na biyo mata kunci. Shi dai kawai da kallo yake binta, yana kuma jin wani irin ɗaci a cikin zuciyarsa da makoshinsa. Ba komai ke sanya shi jin hakan ba sai tsanar Hafiza da ma kuma waɗanda take aiki tare da su. Cire masa bargon jikinsa ta yi tana ajiyewa a gefe kafin ta shiga rage masa kayan jikinsa. Bathroom ta nufa ta haɗa masa ruwan wanka mai zafi yadda zai ji daɗin wankan. Fitowa ta da towel riƙe a hannunta kafin ta nufe sa tana miƙa masa. Amsa ya daga hannun nata, yana binta da kallo duk inda ta yi. Ji yake yi tamkar ya fashe da kuka saboda irin baƙin cikin da yake ciki. He can't believe kusan one year baya tare da family ɗinsa, all because of Hafiza da son zuciyarta. Sadda kai ƙasa yayi yana cije leɓensa sosai da sosai, zuciyarsa ke masa wani irin bombing. Shi kaɗai san abin da yake ji da ma kuma irin abin da zai yi mata. Muryar Dina da ya tsinka ne tana yi masa magana tun ɗazu ne ya sanya shi ɗago da kansa a hankali kafin ya tashi ya nufi bakin bathroom ɗin inda take a tsaye. Saurin tura shi ciki ta lokacin da ta tsiya ta tsinkayo muryar Jalila a bakin ƙofa tana rufo shi cikin bathroom ɗin. Jiyowa ta ga Jalila ɗin da ta shigo tana sakin mata murmushin yaƙi. Murmushi Jalila ta yi mata kafin ta ce, "Grandma ta ce na dubo ki na taya ki haɗa kayan, ta ga kin daɗe shiru." Murmushi Dina ɗin ta yi kafin ta ce, "A'a, ki bar shi, ni ma zan ƙarasa, amma ga Abiyat nan ki tafi da shi, ni ma yanzu nan zan fito," ta faɗa tana ɗaukar Little Ziyad. Amsarsa Jalila ta yi cikin murmushi ta ce, "Are you sure you don't need a hand?" Kai ta girgiza mata ta ce, "Yeah, yanzu nan zan ƙaraso, na zo ni ma." Juyowa ta yi za ta tafi, idanunta suka faɗa kan tsohon bargo da kayan da Ziyad ɗin ya dawo da su a ajiye. Kallon Madina, kallon Dina ta yi nan ta yi mata murmushi ta ce, "Ina ga tsoffin kayan Abiyat ne." Murmushi Jalilan ta yi kawai tana fitowa daga ɗakin. Da sauri Dina ta sanya masa key kafin ta koma bathroom ɗin. Tsaye ta gan shi dafa da sink ɗin ƙaton mirror ɗin bathroom ɗin, ƙugunsa ɗaure da towel. Motsin shigowarta ne ya sanya shi ɗagowa yana kallon ta. Murmushi ta sakar masa kafin kuma ta yi inda su cream da kuma sabulan wanka ta jera su, tana lodo su ta zuba gaban mirror ɗin. Stool ta ja masa ya zauna kafin ta buɗe drawer ɗin ta ɗauko scissors, clipper da dai sauran dangin kayan aski da gyara, su ma tana zuba su gaban mirror ɗin. Kallonsa take yi kamar yadda yake kallonta ba tare da ta ce da shi komai ba. Ta tattara dogon gashin kansa tare da sanya scissors ɗin ta shiga yanke shi. She can't believe cikin shekara ɗaya ya tara uban gashin da ya zarce nata. Shaving cream ta mulka masa a fuska. Sai da ta gama yi masa gyaran gashin kan nasa ya koma kamar na da kafin kuma ta shiga gyara masa na fuskarsa. Take kuma asalin kyawunsa da kamanninsa suka shiga bayyanowa. Murmushi ta tana jinta so very emotional, kamar ta yi kuka take ji, har kuma wani ɓangaren na zuciya take cike da farin cikin da ta kasa bambance wani iri ne. Almost awa ɗaya da rabi suka ɗauka kafin ta maida shi ainihin Ziyad ɗinsa. Sai ta da wani irin kamshi na musamman yake sosai, ya ji wani irin iska na ratsa dukkanin kafofin goshin gashin jikinsa. Sai a yanzu ne ya ji dama-dama, har kuma ya ji kusan 50% na ɓacin ransa ya gushe, ganin yadda matarsa ta zage ta gyara shi ya dawo ainihin shi cikin ƙanƙanin lokaci. Kallonsa take ganin yadda ya kyau ɗin nan sosai, sai dai idanunsa da suka fada dama kuma dan ramewa da ya yi da ma kuma ramewa da ya sakamakon tsawon lokacin da ya ɗauka a kwance. Sai dai ta rasa dalilin da ya sa har yanzu babu fara'a kan fuskarsa, duk da kuwa ta ga ya saki fuska ba kamar ɗazun ba. "You should get some rest," ta faɗa tana kallon sa. "Only with you," ya bata amsa yana kallon ta. Riƙo hannunta ya tare da sumbata. Rintse idanunsa yayi yana sake wani irin nan nauyin ajiyar zuciya sosai. Abubuwa da yawa ke ci masa rai. Sau tari an so a ga bayansa, sai dai Allah na kare shi, baya nasa yana baya ba su nasara. But wannan karan a matuƙar fusace yake fiye da tunanin mai tunani. Ji yake zai iya aikata komai, idan ya ce komai yana nufin komai, don ganin bayan masu son ganin bayansa. Wannan karan katakaf zai mai da hankalinsa ne ga fansar da zai ɗauka. Ba zai ji kunyar idon kowa ba, ko da kuwa na ɗan uwansa Yazid ne. An kai sa makura wanda yake jin ba zai iya saurarawa ko tausayawa ba. All the needs and crafts for shine ya ga bayan shine ya ga bayan Hafiza. Muddin bai ga bayan ta da na ire-irenta ba, to tabbas hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba.
Ba zai taɓa samun natsuwa cikin zuciyarsa ba. Cikin tsananin fushin da yake yayi magana wanda har muryarsa ba ta iya ɓoye hakan ba, ya ce, "The baby." Kallon Dina ce kafin ta ce, "He is our baby." Dago da jajayen idanunsa yana zuba masu cikin nata. "Our baby," ya faɗa cikin ransa na gushewa, ɓacin ransa na gushewa. Kai ta jinjina masa tana sadda kai ƙasa. Dago da haɓar ta yana kallon ta kafin kuma ya ce, "Kin raini cikin bebin mu all on your own," ya faɗa kamar wanda zai yi kuka, ransa ya daɗa ɓaci, kafin kuma ya ɗaura da faɗin, "I'm sorry I was not there with you, but it is not your fault," ta faɗa tana kallonsa da idanunta da ke tara hawaye. Cije baki yayi tare da jinjina kai. Sosai yake bakin cikin yadda Hafiza ta yi nasarar nasanta shi da family ɗinsa, Dinarsa, da ma kuma bakin cikin rashin kasancewarsa lokacin da ta samu ciki ta rene shi ita kaɗai har ta haife shi. Kenan da a ce Hafiza ta yi nasarar kashe sa, then Dina will remain a single mom har zuwa tsawon lokacin da za ta sake samun wani wanda zai maye gurbinsa. Sannan ɗansa zai taso ba tare da soyayyar uba ko ganin mahaifinsa ba. Jiya ransa ya sake ɓaci fiye da da. Wuri ya samu ya zauna bakin bed ɗin, shi kaɗai ya san abin da yake ji cikin zuciyarsa. Baya da wani buri da ya wuce na ganin bayan Hafiza. Dunkula hannayensa yana kuma rintsa idanunsa da suka canza launi. Zama Dina ta yi akan sofa tana yi mashi tana matashi da laps ɗinsa kafin ta shiga faɗin, "Ranar da suka ce mini ka mutu, Allah ne kaɗai ya san irin halin da na tsinci kaina. I was sheltering and alone. Ban taɓa yarda da cewa ka mutu ba, amma babu wanda ya saurare ni. They all believe cewa ka mutu sannan ba za ka taɓa dawowa ba. It was the next day after your first death aka gano ina da cikin 2 weeks. Na yi kukan da ban taɓa yin irinsa ba a wannan ranar, saboda ni kaɗai ce zan reni yaron nan da zan reni yaron mu, sannan kuma zai taso maraya babu uba. But luckily for me, grandma was always there for me na ganin ta kwantar min da hankali tare da bani baki. A haka na reni ciki na cikin kariyar Ubangiji saboda irin hare-haren da aka yi ta kawo masa. A haka na rene shi har zuwa ranar da na haife shi. Sai sannan ne na yarda da cewa ka tafi da gaske, sannan kuma ba za ka taɓa dawowa gare mu ba. Na yi kewar ka fiye da tunanin mai tunani. Babu ranar da bana zubar da hawaye na tare da yi maka addu'a. Hafisa ta yi dukkanin iya bakin kokarinta na ganin ta ga bayana da abin da ke ciki na, sai dai hakan ya gagara. Hakan ya sanya ta ɗaukar karar tsana ta ɗora min. Shiru ta sakamakon kukan da ya ci ƙarfinta, nan ta shiga rera shi. Zamewa ya sako kafin ya rungume ta a jikinsa tare da lumshe idanunsa. Wani irin abu ne mai ɗaci ya haɗiye yana kuma ci gaba da fatin bayanta. "I'm here now. Insha Allah komai ya zo ƙarshe. No harm will come to you or our baby. I promise you this," ya ƙarashe yana kuma buɗe jajayen idanunsa. Cikin kuka Dina ɗin ta ce, "Hafiza is in jail right now. She trying to kill me, but" Shiru ta kasa idawa sakamakon kukan da ya zo mata. "Tell me," ya faɗa yana ci gaba da shafa bayan nata. Labarin dukkanin abubuwan da suka faru ta basa ba tare da ta rage komai ba. Iska mai ƙarfi ya ja tare da fuzzarsuwa tamkar wanda ya ci uban abu mai yaji sosai sosai. Idanunsa suka sake kaɗa tsabar ɓacin ran da yake ciki. Jikinsa har rawa ya shiga yi yayin da jijiyoyin jikinsa suka mimmiƙe ruɗu-ruɗu kamar ka zaro su daga jikin nasa. Duk da bai yi magana ba, ita kanta Dina ɗin ta tsorata da yanayinsa. Miƙewa ya ita ma tana miƙewa da sauri. Safa da Marwa ya kama yi cikin ɗakin. Hakan ya sanya Dina riko shi tana faɗin, "Ka bi komai a hankali, Afiyat." Furzar da hannunta daga rikon da ta yi masa da har tana kamar za ta faɗi. Abiyat ta kira shi. Hanyar ficewa ya daga ɗakin a fusace tana mara masa baya. Ta riko ƙofar tana faɗin, "Ina za ka je? You can't go out like this. Get out of my way," ya faɗa cikin huci. "Ina kake tunanin za ka je? At least you should get some rest first." "Rest? You want me to get some rest, Dina?" Shiru te kawai tana kallon sa. "Out, out of my way," ya sake faɗa yana tsare ta da jajayen idanunsa. "Abiyat, ka out of my way," ya katse ta cikin tsawa. Sosai ta tsorata har ma bata ma san sadda ta ba su hanyar ba ya wuce. Buɗe ƙofar ya fice a fusace kafin ta yi saurin mara masa baya. Sosai yake tafiya tamkar zai tashi sama. Kallo ɗaya za ka yi masa ka gano tsantsar ɓacin ran da ke cikin zuciyarsa. Dina haɗa tafiyar tata take da gudu da ɗan gudunta, don kuwa ta kasa taddo shi.
Duk inda suka ratsa kuwa sai dai a yi ta basu hanya, wasu na ihun fatalwa, yayin da wasu kuwa na karewa kawai suke artawa, karewa suke kawai da artawa a guje. A haka suka karasa cikin fadar. Sam bai jira an buɗe masa ƙofar shiga ba, ya bangaje ta ya shige. Sosai idanunsa suka rufe, baya tunanin zai ƙyale duk wani rashin da'a da aka yi wa matarsa. Duk sai kowa ya girbi abin da ya shuka ɗaya bayan ɗayansa. Duka 'yan fadar miƙewa suka yi cike da mugun kiɗima suke bin Ziyad da kallo. Ta yaya mutumin da suka binne sa suka rufe masa fuska da ƙasa zai faɗo musu cikin fada tamkar wanda aka koro shi? Kai tsaye kan Abiya kan Ayan da ke zaune daga gefe yayi kamar ya san zai same shi a nan ɗin kuwa. Bai yi wata wata ba ya cakumo kwalar rigarsa kafin kuma ya shiga ba su kyakkyawan mari ba tare da ya ma damu da rashin hannu ɗaya da ya ga baya da shi. Sosai yake laftawa Ayan marin da yake sanya sa wuntsilawa har yake ji da ganin sa ma suke ɗaukewa na ji da ganin sa suke ɗaukewa na wucin gadi. Kafin ya farfaɗo ko ya sake jin saukar wata marar. Daga sa Ziyad yana ba sa wasu irin kyawawan blow a fuskarsa, yana kuma haɗa shi da bango. Ihu kawai Ayan ke yi, gashi babu wani wanda ya yi kuskuren takowa inda yake balle ya sa ran za a cece shi daga hannun mai bugun nashi, don kuwa ko fuskarsa bai samu ya gani ba. Sosai wa Ayan jina-jina har kamanninsa sai da suka sauya, ya koma mummuna da shi, fuskar nan tasa ta luhu-luhu yawa kwaɓaɓɓen fulawa ɗin da ya ji yeast. Kai kai. Sosai Ziyad ya haɗa masa jini da majina a fuska, haƙoransa kuwa da suka zube kuwa sun kai huɗu. Tsaba bugun da ya sha. Duk da irin wannan bugun Ziyad bai ji ya sami natsuwar a ransa ba. Inda aka rataye takobi ya nufa, yana zaro guda ɗaya tare da nufar kan Ayan ɗin da ya kasa motsa ko da 'yan yatsan sani. Ɗaya takobin yayi yana kuma daga takobin yayi yana kuma shirin sara masa. Dina ta zo da gudun ta tana riƙe hannunsa ta baya, cikin kuka take faɗin, "Control yourself, Abiyat, zaka kashe shi fa." Sai a sannan ne ya dawo daga hayyacinsa yana sauke takobin. Rungume sa ta ganin yadda jikinsa ke rawa cike da ɓacin rai tana kuka. Ya saka takobin ya shi ma yana rufa mata hannayen shi a jikinta. A hankali yake faɗin, "Are you satisfied now?" Kai kawai take jinjina masa tana kuma ci gaba da shishsheka. Sun bata ta sun baya manna mata a kai cike da kuma ƙaunarta, yana shafa kan nata. Sun jima a haka sosai, ba su ma lura da mutanen da ke tare a wurin ba. Kowa na kallon su cike da mamaki. "Boy," Grandma ta kira sa. Buɗe jajayen idanunsa ya lokacin da ya ji saukar muryar granny ɗinsa cikin kunnuwansa. Zama jikinsa ya daga na Dina ɗin yana juya kalle ta. Sosai ta sake waro idanunta tana dafa ƙirji cike da kiɗima. Don kuwa da aka kai mata gulmar da ya gama ya mamaye gari, sam bata yarda ba. Sai yanzu ne da idanunta suka sauka a kansa. Dina ce ta yi saurin faɗin, "Ba na faɗa muku ba? Na ce muku Abiyat bai mutu ba, amma babu wanda ya yarda da ni. And here is he now. Kowa ya gane wa idanunsa, sannan kuma na san za ku daina ɗauka ta matsayin zautacciya yanzu." Grandma ya faɗa yana isuwa kanta. A ɗan tsorace ta ja baya, still idanunta a kansa. Kamar wanda zai kuka ya miƙa mata hannayensa. Sai da ta tsaya tana sake ƙare masa kallo kafin kuma ta shiga takuwa gare shi. Hannayen nasa ta fara taɓawa cikin tsoro. Waro idanu ke ganin dai da gaske ba fatalwa ta taɓa ba. Dago da idanunta ta yi tana kallon sa, ta sake kiransa, "Boy." Grandma ya faɗa yana rungume ta. Kuka grandma ɗin ta fashe da shi tana faɗin, "Allah mai iko kenan." Sake ɗago sa ta tana kuma tattaɓa jikinsa kafin ta sake rungume shi tana faɗin, "Ba fatalwa ba ne ba, boy ɗina ne. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah abin godiya. Tabbas duk wanda bai yarda da akwai Allah ba ya taɓe duniya da lahira. Ikon Allah ya wuce gaban tunanin ɗan adam. Babu abin da Allah baya iya yi. Lallai Allah ba azzalumin bayansa ba ne. Duk wanda ya ce zai ja da ikon Allah ya shiga uku." "How is this possible?" cewa wani daga cikin mutanen da suke gurin. "The prince is dead. We all witnessed him being buried. How comes kuma za a ce shine wannan, bayan ko lokacin da ba mu taɓa jin inda aka yi mutuwa kuma aka dawo ba?" "Yes, of course he is not dead," cewar Sadiq da ke tsaye a gurin tun ɗazu. Duk juyowa suka yi suna kallon sa. Ɗaya ne ya ce, "How sure are you about this?" "Saboda mu ne waɗanda muka tono shi bayan an binne shi. Bayan na gano cewa bai mutu ba, he is alive." Grandma ce ta ƙaraso gun Sadiq ɗin tana kallon sa kafin kuma ta ɗauki hannu Tana wanke fuskarsa da mari ta ce, "You know these things, but you decided to keep the truth away from us, bayan ka fi kowa sanin halin da Dina ta shiga, ba ma ita kaɗai ba, da mai martaba ma kan shi, amma ko da wasa baka taɓa furta mana wani abu a kansa ba." Sadda kai ƙasa Yazid ya ce, okay, sadda kai ƙasa Sadiq ya ce, "I'm sorry, grandma." "Don't be sorry, I'm just mad at you saboda ɓoye mana hakan da kai, amma yanzu na gano amfanin hakan ma, sannan kayi abin da ya dace. Come on, give me a warm hug, dan albarka." Murmushi Sadiq din yayi yana rungume grandma din. Albarka ta sanya masa kafin ta dago tana kallon su ta ce, "Ya jikin Yazid? Har yanzu mai martaba na can gurin nasa ne?" Kai ya jinjina masa kafin ya ce, Shi ma his health is improving." Murmushi ta cike da farin cikin hakan kafin ta kalli Ziyad da ke riƙe da Dina ta ce, "Ya kamata a sanarwa mai mahaifinka wannan kyakkyawan labarin saboda ya samu hankalinsa ya kwanta. Tun da Yazid ya fada rashin lafiya da sakamakon mummunan abin da Hafiza ta aikata, ya kasa samun sukuni saboda gani yake zai rasa shi shi ma kamar yadda ya rasa ka. Dama an ce bayan wuya sai daɗi. Allah ne kaɗai san halin da shi na jarabtarwa wannan alhali ta wannan hanyar gashi nan kuma mun fara ganin sakamako mai kyau. Shi yasa aka ce dukkanin wani tsanani da zaka tsinci kanka a ciki, kada ka kuskura ka cire rai daga samun rahmar Ubangiji. Haka kuma kada ka gajiyawa da yawan addu'a. Allah na jarabta bayansa ne ta hanyoyi da dama, sannan ba wai dan baya ƙaunar mu ba ne yake jarabta mu, hasali ma ya fi jarabta bayansa da ya fi so. Da haka mu sake gode wa Allah da wannan jarabawar da ya mana, domin kuwa gashi nan mun fara cin moriyar da duk da kuwa an ce wata hisabin sai lahira. Allah ne kaɗai zai mana maganin azzaluman cikin mu. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.